أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعد سيدنا ونبينا النبي الأمي وعلى آله الطاهرين وصحابته الأكرمين كلهم. صلاة وسلام أتمان الأكملان دائمين متلازمين إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. اللهم صل على محمد في الأولين، اللهم صل على محمد في الآخرين، اللهم صل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. مشروع بذل خير الدعوات قوم الهجرية باقي على يوم العرفة 6 أيام حالة القمر. Al'ummar musulmi, bayan tashi lahiya cikin wannan sahiya wadda ta kwashe ɗimbin albarka, mun shiga ciki da alkhairi na daidaita da lisai na kalendare na hijiriya na musulunci. Insha Allah, da ganin damar Allah da ikonsa da kaddara sa, kwanakin da sun ka rage muna mu kai ga ranar Arfa kwana 6 ne, game da sallar layya kwana 7 na zuwa 8, halatul kamar ga halin da wata yake. Masu ƙirƙirar wannan kalendare suka ce mumkin ay yazida ayyan kustakawa a samu ƙarin kwanaki ko ragewa. Allahu a'lamu, Allah shi dai na adda sani. Al-yawmu, ita dai wannan rana ana kiran sunanta da Larabci yawmul juma'a. Wannan juma'a da muka gani, in mun ga wata juma'a to ranar sallah ce. Wata juma'a da za mu gani ranar sallah ce. Su kuma mahajjata wanda suka tai wajen ziyara a bakin Allah subhanahu wa ta'ala da yufur Rahman, to su sani cewa nan da zuwa Laraba za su barin garin Makka su tai zuwa Mina. Daga nan Mina kuma za a tai tsayawa hilin Arfa. To abin da ake so su sani, duk wanda zai tashi ya bar garin Makka, da dare ne ake hita. Bayan an yi sallar isha'i, kamar kusan ƙarfe 1 na dare ake tashi ko a bari. To duk lokacin da aka yi muku harama harama ku taso, da wanda ya suke ya taso bai yi wanka ba, in ka taso za ka yi wanka na a cikin ɗakin nan da kake cikin shi, ka ɗauko haraminka, ka sanya harami, sannan sai ka yi niyya. In ka yi nafila raka'a biyu ka ƙare, sai ka yi niyya aiki haji, ka ce na yi niyya ɗauka aiki haji. To daga nan za ku kama talbiya. In kun ka zo Mina kun ka kwan an ka tashi, kaga sai a ta yi tsayawa Arfa. To wannan haka amanta da waɗannan, saboda abin da yasa muke tunatar da kawunan mu da al'ummar musulmi, jagorori Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ake so, inna Allah ya amurku an tuwadda al-amanata ila ahliha. Allah yana umarninku ku mai da amana ta ga masu ita. Zaka ganin wannan an ce an kadarar na, wannan an ce shi feleran ne, wato sai ka iske ka rasa an kadarar, ka rasa feleran. Zaka gani shi abin da ya kamata ya taya yi ba shi ne ya kamata ya ba. Ku ne kun ka ɗauki talla cikin radiyo ka kun kasa mahajjata ku biya kuɗin ku, za mu karantar da ku ƙable da ba'adi, in mun zo za mu kula da ku can, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Sai a zuwa iske kai da kanka da an kadirar turar da ka zo, shi wannan feleran saboda makaho na bai san komai, bai ƙara ganin ka, kuma sai an gama hajji ka ce Allah ya karɓa. To wannan ba gaskiya ba ne, cin amana ne. Abin da aka so ku sani, ku waɗannan da an ka ɗauka matsayin duka ku, an ba ku majamala, an ba ku biza da fasfor don ku te ku koya ma mutane, ku kai su wurin aiki, ku gwada musu komi abin da ba su sani ba, sai ku za ku yi kwancin ku. To wannan amana sai Allah ya tambaye kun ci amana, ku yi zalunci, sai Allah ya tambaye ku. Kuma ita ku amana Allah zai tambaye ku. Ita amana gona Allah ce, duk mutumin da ya ci amana wallahi ba za shi ƙetare siradi ba. Da haka kenan a kiyaye, ba wai zuwa na an ce ku zo ku yi zazzamna ba. Waɗanga makahi da kun ka da su, to ku zo ku sa musu idanu. Abin da ake so ku gwada musu, nan ne wuri kaza, nan ne ake aiki kaza, nan ake kaza, rana kaza, duk a tarshe su. Ba da wuya ne ka iske mutanen ga da ke tahiya suna tar da mata, a samu mace ko namiji na iza su ya zai musu bayani ga yanda ake aikin hajji, ga wuri kaza ake kaza, ga ake kaza, kullum ko da wani lokaci, tun da tarshe su, su makahi ne kuma zuwa sun kai. In kuna yi musu haka nan sai ku ga sun ji daɗi, sun ƙware. Duk abin da za ku yi musu, in dai sun ka zo sun ka biya buƙatar nan ta aikin da suka so, wallahi ba za su ga kuskuren ku ba. Amma shi kenan kowa shi ta shi kai kai ne, kowa sai ka ga ƙasashe daban-daban.
In dai ba ƙasashen mu na Nijar ba, zaka ƙasashe daban-daban iri yanda ake kula da feleran na aikin hajji, yanda ake koya musu abubuwa. Kuma nan shi ma ƙananan kamfanuka wanda suke da 'yan ƙwarorin mutane, zaka su suna tsaye suna kula da waɗannan. Amma wanda suka zan su kuma shi ya sai ga babu ruwansu. To aiki na amana ta, in kuna son kullum ku ƙara haske da albarka da ɗaukaka, to ku riƙe abin nan don mutane, saboda ana tsammanin ku ba ku iya wata illa nasa aka yi ta kai muku kuɗi, ake ta kuma yarda da ku. To ya kamata ku gyara yarda ku, kar ku ɓata aikin ku. Wani iya ta sai ce shi a sake mai kamfani, saboda mutane baƙin ciki suke ji su ga mutane ga su, su ga su ana kula da su, su ga su da kasan kara. Duk karatun da aka yi ba wani dai karatu ku nan gama da ake yi bakin Asabar da Lahadi ake karatu. Yaushe na da Allah mutumin da ya za a biya sama waɗanga maƙudan kuɗi kuma zai taya wurin da bai da tabbata yalla wata shekara shi koma ko bai koma, wata rana yalla daga shi sai hilin alƙiyama. To wai kuma shikenan sai a zo a bar shi kamar kwandon shara. Ya kamata mu kula, mu masu magana na kullum masu laihi ne, mu masu faɗi ne. Kasan duk wanda ya ce a gyara to sai yayi laihi wurin Allah subhanahu wataala, a wurin mutane, amma kuma wurin Allah daidai na yake. To da haka Allah ka ba mu ikon kulawa. Al-yawm, ita dai wannan rana ana kiran sunanta da Larabci yawmal juma'a. Da Hausa ma muna ce mata Juma'a, da Turanci na renon Ingila muke ce mata Friday, da Turanci na renon Faransa muke ce mata Vendredi. Salasatu min Zulqa'ada, watan Zulqa'ada ya kwana 3, alhijriya, min Makkah ila Madina. Hijirar manzo Allah lokacin da ya tashi daga garin Makka ya koma Madina zama, ƙididdigar lissahi an samu shekara 1446. Almuwafiq le 30 mai 2025, 30 ga watan Mayu miladi hawa Isa ɗan Maryam 2025. Addu'a mutum shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Yau rana ce ta Juma'a, kuma Juma'a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka. Wannan Juma'a akwai falala, akwai tari, ba mu samun irin wannan Juma'a sai kuma ranar Juma'a ta ranar sallah. Wannan Juma'a tana cikin watan nan, wata mai alhurma, watan da ake ce mishi watan shahar Zulhijja, shahar Hajj wal Umra. Shi watan Zulhijja shine watan da aka aikin haji cikin shi, kuma cikin shi ake umra. Watan Zulhijja wata ne wanda akwai arfa a cikin shi, babu wani wata wanda aka yi arfa in ba wannan wata ba, saboda girman shi. Da haka wannan kwanaki duka su ne sun kafi kwanakin duniya gaba ɗaya daraja da falala. Sannan shi wannan wata na Zulhijja wata ne wanda cikin shi kuma akwai kwanaki waɗanda ake kiransu ayyamul ma'lumat, duk yanzu muna cikin su. Sannan kuma cikin wannan wata akwai kwanaki wanda aka kiransu ayyamul ma'adudat. Su ayyamul ma'adudat suna ɗora ne ran sallah, lokacin da aka yi sallah az-zuhr. Sannan shi wanga wata na Zulhijja shine watan jamarati, wanda watan da ake jiho shedan kenan. Sannan kuma shi wanga wata na Zulhijja shine shaharul hadaya, shine watan da ake yin hadaya, a zo a soke raƙumma domin da yanke dabbobi, samun kusanci ga Allah. Sannan shi wanga wata na Zulhijja kuma cikin shi ne aka ce mai kwanaki guda 10. Wannan wata na Zulhijja kuma shine watan talbiya. Wannan wata na Zulhijja shine watan da Allah yake gafarta zunubai gaba ɗaya, ya gafartar da al'umma, ya gafarta ma al'umma. Sannan shi wanga wata na Zulhijja shine watan da duk wanda ya roki Allah, wanda duk ya addu'a, kuma shine watan da ake amsa addu'a. Wannan wata na Zulhijja shine watan da ake ce ma Alhajjul Akbar, shine akwai aikin hajji babba a cikin shi. Wannan wata na Zulhijja cikin shi ne Alƙur'ani ya cika, domin ranar na aya ta Alƙur'ani ta saka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Shi yasa hadisin da an samu ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah ya ce: "Ma min ayyamil amalu salih fihi ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ayyami, ani ayyam al-ashr." Qala قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi summa lam yarji min zalika bi shay'in. Wannan hadisi Imam Bukhari fitar da shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ayyuka na kware wanda Allah yake so, babu waɗansu kwanaki a duniya duk gaba ɗaya, har kwanakin 10 na ƙarshen watan Ramadana, har kwanakin 10 na watan Ashura, babu wasu kwanaki wanda Allah ya so kuma su ne mafi girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala kamar wannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Ma sahabban manzo Allah sun ce ko da mutum ya ta yayi jihadi, ya tahi ya yi jihadi, manzo Allah ce musu ko da mutum ya ta yayi jihadi, sai dai mutumin da ya hita da dukiyar shi da kansa da komi, amma bai dawo da waɗannan abubuwa ba, su ɗaya zai samu irin wannan falala da ake samu. Da haka kenan mahajjata sai a dage, a tsaya, a sa a yi natsuwa, a yi aiki wanda zai zama karɓaɓɓe. Allah ka ba mu shi.
Yau ranar Juma'a rana ce idin musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ranar Juma'a ku yawaitar da salati garan. Babu wani mutum da zai yin salati sai Allah ya dawo da raina na amshi wannan salati. Da haka Imam Daraqutni ya kawo hadisi, duk wanda ya ma annabi salati yau so 80, Allah ya mai zunubi na shekara 80. Wanda ya karanta qul huwallahu qafa 100, Allah ya mai zunubi na shekara 50. Wanda ya karanta Fatiha kafa 7, qul a'udhu birabbin nas 7, birabbil falaq 7, qul huwa 7, ayatul kursi 7, ya shiga cikin tsari na Allah da kariya. Wannan hadda ma bonus na ƙarin kwana 3. Yanda ka sayo Airtel take rabon bonus, to haka shi ma Allah yake nashi rabon bonus. Duk abin da mutum ya yi akwai falala a cikin shi. In ka ga makiya su yi maka yawa, to ka yawaitar da ya Allahu ya Allahu 1000, ka yawaita kuma la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata. In ma kana hada ta da bismillah, to babu abin da zai gagara kai ƙarhin ka sai Allah maka maganin shi. Wanda suke nema maci yayi yawa, to cikin wannan kwanaki ko kuma in Allah ya baka, ka karanta wannan aya 1000, wala sofa yu'tika rabbuka fatarda, wala sofa yu'tika rabbuka fatarda, wadda Allah ce manzo Allah da sannu Allah zai ta baka sai ka ce ya isa. To duk wanda ya haka da niyyar tawassuli shi samu arzikin da zai sayar ragon layya da sauransu, Allah zai bashi insha Allah. Sannan kuma in kaga abubuwa suna ta yamuce maka, matsaloli na shigo ka kara abubuwa na ka rasa gane su, to ka karanta qul huwallahu kafa 100, sai kai salatu annabi 10, ka sake maimaita qul huwa 100, kai salatu annabi 10. Haka za ka yi 100 100 har gida 10 da salatu annabi 10 10 har gida 10. Kenan an samu salatu annabi 10 100, qul huwa 1000 kenan. Za ka sha mamaki da biyan buƙata da yanda in dai ka yi imani shi Allah, duk wanda ka ga bai samu ba, bai tambayi Allah na ba. Da haka Annabi Musa hagarin shi na ciwo, ya ɗobo icce ya samu kai ne sai ce ya sai hagare ya ƙara ciwo. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya ce ma Allah hagare na ciwo, aka ce ma wannan iccen ne da ya ɗiba ya ɗiba ya sa shi, ya sa shi kuma sai ya warke. Ya ce Allah ya aka ce tambaya kai farko baka tambaya. Duk wanda ya roki Allah, Allah na basuwa. In ka ga baka babu wata koha wadda Allah ya liƙe koha guda ce Allah ya liƙe koha annabta, amma duk kowa in dai ka tsare gaskiya babu abin da kuma asirri ismullahi al'azam na karɓar addu'a shine mutum shi bar ƙarya, ya bar cin haramun, ya tsaya bisa halal, to shine ismullahi al'azam na amsa addu'a. In dai har ka riƙe haka, duk abin da ka roka Allah sai ya baka. Amma in ka zan yaki halal yaki haram, to wallahi babu abin da annabi ya riga ya faɗi, rabbama ash'asa agabara, da yawa mutum mai birin gishimin gashi, mai gashi, mai kura, mai dauda, ya karya da haram, ya ci da haram, ya sha da haram, ya daga hannun shi sama shina ya rabbi ya rabbi, to fa anna yastajaba lahu, da kakaza amsa addu'a shi komai nashi na haram nan. Inna Allaha tayyibu la yaqbalu illa tayyiba, Allah mai tsarki na baya amsa sai abin da yake tsarkakakke. Mu raba kanmu in zunubi ya maka yawa. Dama mai zuhuri ya ce idan zunubai sun kai ma sai su rige, sai su liƙe maka hayoyi na da'a gaba ɗaya. Da haka nan ake son to sai mun dage mu komo ma Allah, Allah sai ya komo gare mu. Da haka kenan wannan abubuwa da muke ta faɗi a yi ƙoƙari a samu a aikata. Yau da muke tunatar da al'ummar musulmi wannan rana ta Juma'a, Juma'a mai albarka, idin musulmi, hajjin talaka, mu yawaitar da salati ga annabi a cikinta. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu tai masallaci da wuri, sunna ta manzon Allah kenan. Ba wai irin sallah ta mina hikai ba, sai sun ji an tasa huɗu ba, kaga su a tuka moto a gushe 100, an zo da an ci assalamu alaikum a wace ke dama dai su ba wai sallah ta kai su ba, su dama dan dai da a ce ba su sallah na ba. Duk mutumin da abin da ake so kai awa guda zaune cikin masallaci shikenan, da kaji baka tashi sai kaji an tada huɗu ba, sannan ka tashi kawai mai hiki ka zubta da gudu. Wannan shine son zuciya wanda ake gane mutane yanzu ba Allah a gaban su, zuciyarsu ta a gaban su, ba su son su wahala, wuya akwai zama masallaci ma larura na mina hikicin ne ya kai haka nan. Allah ka tsare mu, Allah ka gyara halayen mu. Ana son mutum ya goge haƙurinsa tun da yanzu an shiga cikin lokacin da ba aski ba a cire akahe wannan ciki wannan lokaci, sai in Allah ya sa ayi layya. Wanda bai da hali layya shi ba lahina ba shi cire akahen shi komi, tunda baka da hali babu, sai dai kai kana nan kana ta fata ga Allah. In kuma Allah ka mata alhamdulillah, bayan ka cire na da yanzu ba wata matsala na ba. Allah ka ba mu iko kulawa da haka. Hadisi na yau, hadisi mun yau, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Abdurrahman bin Sahari ad-Dawsi al-Yamani. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da aminci Allah ya ce, al-hajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Wan hajji wanda aka yi cikin shi ya kuɓuta daga ƙarya da saban Allah da komi, hajji wanda ya zan kubutacce bai da wani sakamako sai aljanna. Da haka abin da yasa ake son ku mahajjata da ku jagorori ku tsaya ku sani cewa son su da Allah da annabi ya kai su Makka, suna son su samu irin waɗannan abubuwa. Ku sai ku zo ku ta musu keta ku bata musu tsari. Duk mutumin da ya salla azhar ɗaya a Makka sai ya zaka sai ya shekara 55 da watanni sannan shi same ta a Nijar. Kenan in ka yi azhar Ka samu sallar shekara 55 da wani abu. La'asar ka samu sallar shekara 50 da watanni da wani abu. La'asar haka, magariba, isha'i. To shi yasa wannan falala ake son a same ta, a samu irin wannan kallon ɗakin Ka'aba, a ijaba na karkar zunubi na komi da falalar da Allah ka musu. Wuraren nan guda 15 da in mutum ya same su a cikin garin Makka zai samu ijaba. Ku ƙoƙari ku sanar da mahajjata, ku zaburar da su, ku kai su su gani, su dage cikin irin wannan falala da Allah ya ba su. Diba ko zunubi ka yi tunani a cikin Makka za ka aikata, sai an rubuta maka zunubi. Amma duk aikin da za ka yi, kai ta aikin lada, ai ta ƙoƙari, ai ta dawafi, duk a rabu da waɗansu abubuwa. Duk wanda ya zo bako, shi abin da ake so ya yawaitar da dawafi, ya yawaita dawafi, kuma ya ta roƙon Allah, ya ta istighfari. Ka samu istighfari 77,000, salatu annabi 77,000, la ilaha illallah 77,000, kakin ka dawo ka zama barurin, baka da wani sakamako sai aljanna. Duk wanda ya mutu wurin aiki haji dan aljanna na, kuma duk wanda ya mutu yana dawowa yana da garantin kwana 40, duk abin da ruka karɓaɓɓe na wurin Allah subhanahu wataala. Ta haka a tsaya a duƙufa, mahajjata, kusan aikin da ya kai ku, ba kwana na kai ku ba, ba hira ta kai ku ba, ba labari ya kai ku ba. Kullum ku dai ku duƙufa masallaci, masallacin gaba ku tabbata yau za ku komo akan shi da an dawo. Shi sa kaga dawafil wada'i yake da ban haushi. Dawafil wada'i kan ayin sai ka ji ka haushe da kuka. Da yanzu da lokaci ya kare da za ku dawafil wada'i, za ku jiya a rayukanku. To Allah ka ba mu ikon kulawa mu da annan, kuma Allah ka amsa mana ibadodinmu. Muna addu'a ga wannan ƙasashe namu, Niger, Najeriya, Mauritania, Libya, Ghana, sauran ƙasashen musulmi. Allah ka mana kwanci hankali da zaman lafiya mai ɗorewa. Duk jama'an musulmi ayi sallar juma'a lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.